Daga yau ba za ka sake yarda da duk wani email da ake tura maka a ce kai downloading wani abu kai tsaye daga email ɗinka ba, saboda virus ne. Amma kada ku faɗa kowa. Da fari zan buɗe text editor ɗina. Za ka yi amfani da Notepad++, za ka iya amfani da normal Notepad a computer ka, za ka iya amfani da kuma Word document wajen rubuta wannan code ɗin. Kai tsaye bayan ka buɗe text editor ɗinka, za ka rubuta shutdown a haɗe. Bayan ka rubuta shutdown a haɗe, za ka ba da space, za ka rubuta minus s, za ka ba da space, za ka rubuta minus t, za ka ba da time, ma'ana za ka rubuta maybe, let's say, bari mu saka 60 seconds. 60 seconds yana making 1 minute kenan. Kai tsaye za mu je mu saving ɗin wannan file ɗin namu kamar haka. Zan danna kan Control S domin ya bani dama ne saving. Bayan ya bani dama ne saving, zan zo nan wajen ƙasa, zan danna kan wannan normal text ɗin, zan yi selecting zuwa bat file, ko kuma kai tsaye zan goge wannan abin in rubuta .bat a ƙarshen rubutun. So kai tsaye zan gwada tunanin wani suna zan saka ma wannan file ɗin. Bari mu saka wannan file ɗin suna Hadiza Gabon. Hadiza Gabon, amma kada kowa ya faɗa mata. Kai tsaye bayan mi saving, dan mi saving hadizagabon.bat, that is wannan file ɗin, sorry, shikenan, sorry, hadizagabon.bat. Bayan ka yi saving din wannan file da sunan da kake gani, zaka iya saving da Adalnuhu, zaka iya saving da Adam A Zango, no matter what. So zaka iya saving ma da sunanka. Bayan ka yi wannan, sai ka yi saving kamar haka. Bayan ka yi saving din wannan folder kamar haka, kun ga yanzu ta yi. So kai tsaye idan muna so mu nuna amfani ko kuma illar wannan code din kamar yadda na faɗa, so zan rufe wannan abin din nawa, zan yi locating din folder ta mai suna virus, ma'ana folder da nake rubuta virus, nke ajiye viruses ina. Sorry, ban rubuta virus ɗin daidai ba. Virus ya wato na buɗe folder ta, that's my favorite folder a cikin computer. So kai tsaye zan yi locating ɗin Hadiza Gabon, zan danna kan wannan file ɗin kamar haka. So bayan na danna, kun ga abin da suke ce mu, computer ta za ta ɗauke a cikin minti 1. Just wannan layi ɗin da kuka ga mun rubuta, layi ne da yake ba mu dama kwamfutar mu za ta ɗauke, da zai ba umarni a kwamfutar mu ta ɗauke a cikin minti 1. So yanzu zan danna kan close ɗin nan, zan ɗauka. Bayan na danna kan close, zan shiga kyamarar wayata, zan fara mana video mu ga yadda kwamfutar za ta kasance. Ok, za mu jira kaɗan, za mu jira kaɗan domin mu ga abin da zai faru. So kamar yadda kuke gani, za mu jira, mun ba ta instruction ta yi mutu a less than one minute. So kun gani ta yi shutdown, kun gani ta yi shutdown da kanta. So wannan shine yadda shi kansa file ɗin ko kuma abin da muka rubuta, wannan shine result ɗin wannan layi ɗin da kuka rubuta. So yanzu bayan ta gama mutuwa, zan kunna mana kwamfuta, sai kuma in faɗa mana dalilin da ya saka hakan ya faru. To yanzu mun dawo ga PC ɗinmu. Kamar yadda kuke gani, wa'annan kala-kalan virus ne: breakfast, dear friend, don't touch me, da dai sauransu. So yawanci haka suna amfani da irin wa'annan techniques ɗin, suna yin creating virus, sannan su dinga tura mana email ɗinmu ko kuma su dinga tura ma kamfanin naka. So mafi yawanci believing ɗin shine kamfanin sukan yi amfani da computers ne. So saboda haka za su yi amfani da wannan virus ɗin, sai su tura musu executable file, ma'ana file ɗin da kawai buƙatar su su danna. Don haka zai yi affecting ɗin computer ɗin su, ko dai ya ajiye musu virus, ko kuma ya ajiye musu wani abu da zai cutar da su, kamar yadda muka kirkiri wannan abun. Kun ga dai layi ɗaya ne, ko in ce abubuwa ne da ba su fi guda biyu zuwa uku ba, amma kuma sun saka kwamfutar mu ta ɗauke. Sannan kuma sukan tura musu ne da sunan abin da zai ja hankali, kamar yadda mu muka yi saving ɗin sunan virus mu da Hadiza Gabon. So abubuwa da yawa irin wannan suna faruwa. So abin da ya sa na nuna mana wannan abubuwan, wannan abin shine zai taimake mu, ko in ce ta wata hanyar, ta ɓangaren da zai taimake mu shine kamar mutanen da suke da kwamfuta shutdown ɗinta baya aiki, za su yi amfani da irin wannan command ɗin. Akwai kuma advanced command, kamar yadda aka ƙirƙiri sauran wa'annan da su. Command ne da yawansu za ka gani a yawanci ma akwai command ɗin da mutum zai iya amfani zai tura wa shi kansa wanda yake attacking ɗin saƙo. Kamar misali zan yi hacking ɗinka, kamar misali cewar na yi hacking ɗinka, sai ka biya naira kaza da sauransu, wanda haka suna amfani su tura wa mutane kamar ransomware ko dai wani abu makamancin so. Wannan shine kullum abubuwan da muke cewa mutane su kiyaye, saboda kar hakan ya zo ya affecting ɗinsu a nan gaba ko wani abu makamancin su. Ina muku fatan alkhairi a koda yaushe. Sannan kuma akwai labari da dumi sa da nake so ƙara bawa followers ina. Akwai video da na kwanaki akan batun cewar an yi hacking ɗin wayata, an yi min installing ɗin double Twitter. Abin da ya faru shine an yi amfani da kwamfuta ta ne, an yi attacking ɗinta yayin da aka min installing ɗin wani application, aka yi attaching ɗinsa da PowerPoint ɗina. So kuma nakan yi connecting ɗin PowerPoint ɗina da wireless da hotspot ɗin wayata. So wannan shi saka aka biyo ta hanyar amfani da wannan IP address ɗin nawa aka shiga cikin wayata aka min install ɗin Twitter. In kun lura nan wajen za ku ga IP address ɗin attacker ɗin ne, nan kuma shine port number ɗin da take karɓa, nan kuma shine folder da yake karɓan da ya ajiye min wannan virus ɗin. So a nan gaba insha Allah zan yi video a kansa. Abinda kawai nake so in ƙara tunasar mana shine wannan shekarar za mu samu a lot of attacks. Zan yi video kamar ta hakan, kuma zan faɗa mana dalilan da ya saka za mu ce wannan shekarar da wata shekarar da za su zo za mu samu a lot of cyber attacks. Don haka kullum ka kasance kana developing ɗin kyakkyawan alaƙa da website developer ɗinka, ma'ana wanda yake haɗa maka website ko wanda yake kula maka da application, ya kasance yana baka shawarwari saboda gudun hakan. Sannan kuma abu na ƙarshe, ina so ne amfani da wannan damar ƙara ba da disclaimer. Da Allah a daina tambaya ta cewar an koyar da yadda ake hacking Facebook, a daina tambaya ta yadda ake koyar da yadda ake hacking ɗin Twitter da dai sauransu. Ban iya ba, kuma ko da na iya ban cika koyarwa ba. Ba shi ba ne abin da ya kawo nan. Abin da ya kawo nan shine a da awareness akan abin da ya shafi cyber security da kuma irin wannan cyber threats da dai sauransu. Ina muku fatan alkhairi a koda yaushe. Naku Naktemi.